ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna yammacin Juma'a ne, 19 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya daidai da 6 ga watan 6 shekara 2020 da 2 ga watan 5 ko 6 ga watan 5 ko? Okay. Aha, to 5 ga watan 6 shekara ta 2026. Wannan kuma in Allah ya so shine ƙasar ɗinmu na 245 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata daga wannan cibiya ta mai albarka ta Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Kamar kullum, Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya assasa domin da awarsa, da fatan Allah ya da nufi, Allah kuma shige mana gaba, ya gafarta mana gaba ɗaya, samu dace mu gama lafiya. Muna cikin a wannan littafi da muke ta bi, babu tawadi wa khafd janahi mu'minina, wato babin da ke kantar da mu tawalu da kuma kankan da kai da kuma tausasawa ƴan uwa mu'mini. Mun karanta ayoyin da Malam ya kawo da hadisai da ya kawo. Za mu tashi hadisi na 5 a babin ko inda yake cewa ko wancan hadisi na Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, cewa wa anhu, daga shi Anas dan Malik ya ce in kanatil amatu min ima'il Madina, ya kasance akan samu amatun baiwa daga cin bayi na garin Madina, bayi mata kenan, la ta'khudh bi yadin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, takan kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, fatan dalika bihi haythu sha'at, ta tafi da shi duk inda ta ga dama. A wasu ruwan suka ce tafi da shi ya biya mata buƙatar ta, ko kuma ya ce ta jira shi waje kaza yana zuwa. To wannan abin da ake nufi ta kama hannu, ba ana ba ta zo ta kama hannun manzon Allah direct ba. Ina fatan fahimci wannan abin, saboda ba wata mahaukaciyar da za ta yaka sabai su ƙyale ta. Kun fahimci wannan abin? Ta yi ma wannan irin yara bayi ne cikin bayi da ake da su a garin Madina, mai yawa masu gidanta sun zalunce ta, an hana ta abinci ko an mata hukuba, sai a samu a ɗauta je ta kai ƙara, manzo Allah je ya mata ya shige mata gaba. Wannan shine abin da wannan hadisi ke ni, kuma duk malamai dama suna kawo wannan hadisi wajen babin nuna tawadu'u na manzon Allah. In ba haka ba, a matsayin manzon Allah wace ce baiwa har da so ta gaice shi kuma ya je ya mata maganin matsalar ta, kuma bai rena ta abin nan ba? To a babin da malamai ke kawowa kenan. Amma yan bida tun daga na da har da na yanzu suna ɗauka wannan hadisi suna ba shi mummunan fassara, cewa wai ana nufin wai ka Allah ka kyauta, wai baiwa ta kama annabi ya rasa wanda zai zina ita sai baiwa, kuma wai baiwa tana kama hannun manzo Allah ya je biya buƙata. Wai Buhari wato wannan hadisi din. To kaga duk wanda ya faɗi wannan magana shine faɗa a babin hadisin, ba magana fasikanci ko zina ko mene abin. Kawai abin da aka biya tana cikin problem, manzon Allah zai je mata maganin problem ɗinta. Kuma har yanzu haka ake rayuwa da malamai. Wa shi matsala ce, malam da Allah da matsala, wani je wani ka je, haka ake fama da wannan. Ina fata kun fahimci wannan abin. So wannan shine. Amma duk wanda ke da tsatsa zuciya irin su Abdul Jabbar, Ɗa ne a wajen Malam Nasiru Kabara. In shi'a suka zira shi, suka zira shi, har ya kaga yana faɗin wannan maganganun. Aka zo aka zauna zaman muƙabala da shi, ya nuna wajen ya kasa. Ya ce manzon Allah wai Anas ya rawaito manzon Allah yana kwartanci. Aka ce to zo ina hadisin, ya ce wai na Bukhari. Aka ce to ga Bukharin, buɗe ka nuna inda aka ce Anas ya ce wai annabi na kwartanci. Ko kun san wai kwartancin ma wai da uwar shi Anas din. To ka ji magana ta rashin hankali da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka da aka ritsa shi malamai, Allah saka masa alkhairi, suka ce ba faɗa ba zagi, ya zo ya nuna wajen kawai. Su Malam Kabiru, su Dr. Rabi'u, su wane ne aka zo aka haɗu har da 'yan ɗariƙan ma wasu daga ce aka zauna. Ka ce Anas ya rawaito kwartanci, annabi na kwartanci da Ummu Sulaim, nuna mana inda aka rawaito a Bukhari din. An baka minti 10. Wai sai ce habawa, maganar manzon Allah din ita za ba minti 10, ni na ya kasa awa 1.5, yanzu a ce a magana minti 10, a ce akai wajen ka nuna kawai. Da Allah zai ci minti 1? Wallahi ko minti 1 ba zai ci ba. Kaga duk da muke karatu mu ce ma kaza, kana zuwa ɗauko littafi za mu sai dai kaga an yi haka, ko fihirasa ba za mu duba ba, za mu duba cewa ga inda karatun yake. Ko mun ci wani abu? To dama in ka ce wane ya ce kaza, sai aka nemi inda ya faɗa ɗin aka rasa, waye faɗa kenan? Kai ka faɗa, haka shine faɗa, haka ake akan ke mai hukuncin kisa. Da wannan cin mutunci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ga muwa dukkan musulmi an ci mutuncin mu. To dai irin wannan ɓanna da suke saboda su wulaƙanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk masu haka, masu ƙwarin wulaƙanta hadisan manzon Allah, ga Allah bai barin su ƙare lafiya, ba sa gamawa lafiya. Da haka duk wanda ke sha'awar shigowa damban da sunna, bismillah, ga fili nan. Wallahi ba a ba a sha, ba wanda taɓa karo da sunna ya kai. Amma mu Malam Lawal Turamin, Allah ƙara tsare shi, da ya faɗi magana ya cewa manzon Allah ba a haife shi da kaciya ba. Ina fatan fahimta. Ya ce manzon Allah ba a haife shi da tozili ba da kuke ta faɗa, kuma haihuwa da kaciya ba wani abin mu'ujiza ba ne. Dabbobi ana haihuwarsu da kaciya, kafare ana fasa da kaciya, duk wani ana aka zo aka taru, mallam ya zagi annabi, aka to nuna Malam Lawal, sai ce a duba shafi kaza, ƙyar ƙyar karanta, a ba su duk photocopy shafi kaza, ba a minti 1 sai an raba masu photocopy duk gashi nan su karanta. Saboda ba ma mu sai da zakara. Duk abin da ka ji Ahlus sunna ya faɗa, in dai ba lalatacce ba ne, to akwai dalili. Kana tambaya za buɗe maka littafi ɗin, sai ka gaji littafai ma tukuna. Amma duk da haka saboda ba sa son gaskiya, sai da suka ce wai bai kawo hujja ba. Allah dai Allah kiyaye. To wannan hadisi yana nuna sauƙin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta wanda kake ganin ba kowan kowa ba, za ka yi ganin manzon Allah ya je don ya tsaya masa dai maganin matsalarsa. Amma a yanzu wannan mu ba haka ake rayuwa ba. Shugaban da ake da su in ba sun san wani ba ko kuma akwai buƙata, ba ruwansu da kai. Ka je ka ce kana son ganin wani babban mutum a gari, ka shekara kana son in ka gan shi kuma ya baka 10,000, ce je ka kawai shikenan, ko ce je ka. Amma manzon Allah matsalolin mutane kai har sallah ya sha rasawa saboda shiga matsalolin mutane. Allah dai ka samu dace. Jama'a kun fahimci hadisin da yake cewa fatan daliqu bi haythu sha'at in kanat al-amatu min ima'il Madina la ta'khudh bi yadi nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan samu baiwa cikin bayin Madina takan zo ta kama hannun manzon Allah in yarinya ce ko in babba ce kuma ta nemi manzon Allah ya zo mata maganin matsala. Fatan daliqu bi haythu sha'at, ta je da shi duk inda ta ga dama, ba wani doka mana ce a nan yayi nisa ko kaza da kaza, manzon Allah zai je mata maganin matsala. Rawahul Bukhari. Wa anna Aswad bin Yazid qala, daga Aswad ibn Yazid yake cewa su'ilat Aisha radiyallahu anha, an tambaye na Aisha Allah ƙara mata yadda, ma kana nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yasna'u fi baitihi, menene manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kasance na aiwa yake aikatawa a gidansa? Ina fatan fahimta. To wannan tambayi kai ka san wanda ke tambaya me yake tambaya kenan. Wasu activities Kun fahimta? Sallah, azumi da sauran aikace-aikacen gida. Sai kala ta ce kana yakunu fi mihinati ahlihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan kasance cikin hidimar iyalansa. Mihina, aikace aikace. Ina fatan fahimta. Mai yiwuwa tana can tana girki, manzon Allah zai ɗaukan mofa ya mofin ɗinta, ko kuma tana aiki, zai ɗaukan kayan shi ya wanke, ko kuma ya ɗinke kayansa. Duk manzon Allah na wannan hidimomi ɗin wanda normally an san mata ke suke wannan aiki ɗin, to manzon Allah yakan taya su. Tace a gani sai ce ya'ani khidmata ahlihi, hidimar iyalansa. Fa idza hadaratis salatu, idan sallah ta zo, lokacin sallah yayi, kharaja lis salati, sai ba duk abin da ke sai tafi masallaci. Wannan hadisi shi ma rawahu Bukhari, Bukhari to wannan hadisi. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Shi ma yana nuna mene? Sauƙin kan manzon Allah. Abin da aka saba sani shine masu mulki irinsa, masu position irinsa, ba sa komai. Haka ne ko ba haka ba? Ka je ka samu basarake duk garin da kake, ka samu basarake ka ga ya ake a gidan shi, ko ka samu babban mai mukami na siyasa ko kuma na menene ko na director ko na aikin gwamnati, da ba abin da za a yi komai, akwai masu aiki. To amma manzon Allah kai shiga cikin wannan hidimomi din ya taya su aiki din. Allah ka samu dace. Wannan hadisi rawahul Bukhari, Bukhari to wannan hadisi shi ma. Wa an Abi Rifa'ata Tamim bin Usaid radiyallahu anhu qala, daga Abi Rifa'a Tamim dan Usaid, Allah kara masa yadda, ya ce intahaitu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, na isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa yakhdubu, yana cikin huɗuba. Fa qultu ya Rasulullah, sai ce ya manzon Allah, rajulun garibun, ni ɗin nan wani mutum ne wanda yake bako, ja'a yas'alu an dinihi, wanda ya zo yana tambaya game da addininsa, la yadri ma dinuhu, gashi dai ya musulunta amma bai san addinin nashi ba. Fa aqbala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanto zuwa gare ni, wa taraka khutbatahu, ya daina, ya bar huɗubar da yake yi, hantantaha ilayya, har sai da ya zo inda nake a masallaci. Ma'ana kamar manzo Allah na kan buri yana huɗuba can, shi kuma ya fito can, sai ya daga murya, ya Rasulullah, rajulun garibun ja'a yas'alu an dinihi wala yadri ma dinuhu. Sai manzo Allah ce a kawo mu kujera. Shi kuma manzo Allah cikin huɗuba, kaga mu kamata ai wannan duka ko haka ba? Ya liman na huɗuba zaka interrupting din shi haka? Amma annabi sai a kawo mai, ba wai cewa ya zo nan ma ba ma. Wannan karamci ne na manzon Allah da sauƙin hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa aka kai mai kujera wajen shi. Sai ya ce fa aqbala fa utiya bi kursiyin, aka zo mai da kujera, fa qa'ada alaihi, sai manzon Allah ya zauna akan kujerar dafa'an, waja'ala yu'allimuni mimma 'allamahu Allah, sai ringa karantar da ni, ya ringa sanar da ni irin abin da Allah ya sanar da shi. Thumma ata khutbatahu, sannan sai manzon Allah ya koma wajen huɗubarsa, fa atamma akhiraha, ya ƙarshe huɗubar tasa, ya ce ƙarshen huɗubar tasa. Kun fahimta? Idan akwai wata matsala ko wani abu da ya kama zaka ce ala gafarta malam, akwai kaza kaza ko abin nan, babu laifi ka sa baki. Ballantana kuma shi liman din. Dama mun saba hadisi, annabi yana sallah lokacin zai ce wani matso nan, kai matsa, wani ku shigo akwai waje. Ana cikin huɗuba din annabi kan yi haka. Ya halasta, kada a mai da abin ya zama sharholiya. Kun fahimci wannan abun ko? Sannan wannan hadisi yana kanta da mu kenan, kaga idan ana cin huɗubar wani abu ya rakatar da huɗuba din, ba sai an maimaita sabuwa ba. Me za a yi? Sai a ɗora daga inda aka tsaya ƙarasa. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To sai abin da ya sa malaka wannan hadisi shine mene? Yadda manzo Allah ke kimanta mutanensa da daraja su da ba su matsayi. Yanzu wannan ya ce shi fa baƙo ne. An fahimta ko? Ba wani babban mutum ba ne. Bai san addininsa ba, ya zo a karantar da shi addini. To amma dan manzon Allah girmama shi sai je har inda yake.
Amma manzo Allah na iya ga dama kuma ya ce zo. To amma sai dai wajen zuwan shi kuma zai kai ga wani hali da manzo Allah shine ƙetare wuyan mutane. Sahu sahu, ƙetara ƙetara, har zai ƙetare mutane. Da haka manzo Allah shi ya zaɓa buɗa masa ya je ya zauna da wannan mutumi din, ya zauna yana ta karantar da shi, ka san rukunan sallah, rukunan musulunci? Ban sani ba. To guda biyar ne. Kaza na ɗaya, na ɗaya kaza. Ka san rukunan musulunci? Ban sani ba. To guda kaza ne, kaza kaza. Haka manzon Allah ya ta karantar da shi har sai da manzon Allah ya ga cewa to wannan abin da aka bashi zai iya fara, zai iya riƙewa matsayin farko farko na harkar addini din. Sannan manzon Allah ya dawo ci gaba da mene? Ya ci gaba da kuɗu ba. Wannan nuna tawalu na manzon Allah ƙwarai da gaske. Allah ka samu dace. Da haka din da ka zama shugaba, ya kamata ka san cewa fa kaga dai manzon Allah shi yafi kowa duk duniya, amma ya kamata ka san jarabawa ce Allah ya maka, su ma Allah ya masu. Ba wai tun da ka zama shugaba shine ka zama mai kama karya ba, mai wulakantawa da renawa. Wannan ba tsari ne shugaba na gari ba. Shugaban da yake respecting ɗin mutanensa, daraja su, to za su ba shi respect su ma to the extent yadda ya kamata. Amma wanda yake mai da su ba komai ba, idan da masu wayo, su ma za su kallon shi haka haka ɗin shi ma. Ka san an ce shi girmamawa canji ake masa. Ka girmama wannan, girmama kan ba ka girmama wani fa, ba zan girmama ka niwa ba. Ina fatan fahimta. Haka duk wanda yake so ya koyi don to zama yana tawalu a cikin al'amarinsa ƙwarai da gaske. Allah ka samu racewa ce ta magana. Wa alaikum salam. Na'am. Eh, to watakila zai iya yiwa idan ana da aminci, wuraren da suke da aminci kaga zai iya yiwa. Amma mu watakila yanzu mutane ba aminci, aga mutum ya fara ƙeƙetarowa zai tunkari da kaga za a dakatar da shi. Me yasa? Saboda yadda ake tsinci aka tsinci kai a ciki. Da haka yanzu idan an dakatar ba abin nan, kun za ku tuna da wannan ba mai shigowa masallaci sai an caje shi ma, sai an sa maki sakana, an ce daga niƙabinki, an caccaje ki tukuna sannan a shigo. Amma yanzu kaga gwargwadon sauƙin matsalar, gwargwadon da ake ɗan bari dai a dai masu ido suna sa ido kawai. So ya halarsa gaskiya a wuraren da ake zo lafiya a haka har yanzu. Allah sa mu dace. Salam.
Inda matar nan da kuma masallaci ta rasu ba a gaya mishi ba.
Mhm.
A nuna mishi yasa ba a gaya mishi.
Sosai kuwa. To malam mata ce kaga akwai ta wani manzon Allah, yadda manzon Allah baiwa ce mai sharan masallaci ta mutu, ya ce ba ta lafiya, ce in ta mutu a gaya mu. Da ta rasu sai suka ga wannan to ai ba kowa bace, wa san ta a gari, ba ta da kowa ma, gashi gana arbar manzon Allah ya bacci shi. Suka je suka lallaba, aka mata sallah, aka mata wanka, aka je aka binne ta. Annabi wa gari ce ina wance? Aka ce ai ta rasu, mun ga kuma dare yayi kaza. Ya ce a me yasa ku ga mun ba? Ku tashi mu je makabartar. Aka je har makabarta, mu zai kalla ya ƙara mata sallah ta musamman a wajen. Wato manzon Allah ba wani banzan garke a tafiyar manzon Allah sai wanda ya saba wa Allah. Abinci la'iqa asabi'ahu thalatha, sai ya siɗe ‘yan yatsunsa guda uku. Ƙala ya ce, wa ƙala idza saqatat luqmatu ahadikum, idan loma ita ce luqma, loma, luqma, hala Bahaushe ma da ita ya samu. To idan loma ɗayan ku ta faɗi, falyumit an hal adha, ya ɗauki lomarsa ya kauda, imatsa shine karwa, ya kauda abin da ke ganin ƙazanta. Misali ya ɗauko lomarsa, tuwon shinkafa ne ko naman shi ne ya faɗi, kun fahimta, ko gutsurar biredin ka ne ya faɗi, sai ka kauda abin da kake zai iya cutarwa. Ƙasa ƙasa da ya ɗebo ka cire ka jefar. Abin da ya saura annabi ke cewa wal ya'kulha, ya cinye abincinsa. Sai ya ce wallahi da a halin shaitan, kada ya bar wannan abincin ga shaitan, don barinsa shaitan ne zai ci gaba da cin wannan abinci. Wa amara, kuma dai annabi ya ba da umarni an tuslatal qas'atu, a ringa siɗe plate. Alqas'a asali akushi ko kuma za a iya raba san akushi ba ma ko? To sai a ce plate kenan, ko a ce me kenan? Plate dai kawai shi ake amfani. Kwano dan ana amfani da shi. To ya ce a siɗa kwano.
In ka ci abinci, tuwo miyar kuka, kin gama cin tuwonki, sai ki sa, sai ki siɗe, ki sa bakinki, ki siɗe ɗan yatsanki. Ina fatan ban ci wannan abun. Ka siɗa kwanan kuma ka siɗa ɗan yatsanka. Haka Annabi ya ce a ringa yi. Sai ce fa innakum, dalili ko ku ba ku san, la tadruna fi ayi da'amikum baraka. A cikin abincin, ashe abinci ba dukkan shi ne yake da ɗaukan hukunci ɗaya ba, wani wajen ya fi wajen albarka. To shine Annabi ya ce a cikin abincin baka san wanne ne mai albarka din ba, wanne ne zaka ci ya baka energy, wanne zaka ci ya baka protection daga virus da wane ne wanne, duk baka sani. Wataƙila ka bashi a kwano din ko ka bashi a ɗan yatsanka, ka je ka wanke. To yanzu ka ga Annabi karatu ya karanta mana, wataƙila binciken 'yan boko bai zo har yanzu wajen ba. Ina fatan fahimta. Ga shinkafa dai tare kika dafa su gaba ɗaya, ga to ko dambu ko aladillo kika yi su, amma zai wani jin ya fi wani jin albarka. Haka abin da hadisin ke nuni akai. Da haka bai ce to in ka ci ka yi bismillah, to ka siɗe kai abin nan. To kuma wannan zai nuna mana wani ƙarin karatu fa kenan, cin abinci da hannu ya fi. Dan a lokacin ba wai ba cokalin ba ne, amma cin abincin ya fi da hannu. Amma ci da cokalin ba bid'a ba ne kamar da suke faɗa. A ba bid'a ba ne ci da cokali, amma ci da hannun, hatta kuma ilimin kimiyya yana nuna haka din. Domin shi hannu din ai shi zaka gan kana son abinci kai ya lalabe, kai ya riɓe da wuri, sai a ce kar a sabe mene, saboda hannun yana taimakawa wajen digestion ake cewa ko, nan da nan abinci ya narke ya bi jiki, yana taimakawa wajen haka din. Wataƙila wasu cutukan da ake fama da su ma rashin sa hannu a ci abincin ne. Ka ci abinci maka ƙiƙi, maka ƙiƙi ƙaba ƙaba a ciki malam, ya ƙi narkewa. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Saboda natural versus natural, hannu da hannu aka ci abin nan. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To amma za ka iya samun wani zai saboda kyama, wataƙila bai karanta hadisin nan ba ko ba Ahlus sunna ba ne sosai, idan ya ci abincin sai ga kuma yana kyamar kuma ya sada hannun shi. Halake ma kina yin haka ko? Ban kalli wata buƙata ce da ita ake nufi. Ina fatan fahimta. Halake ma kina kyamar ki siɗe hannu ko ki siɗa kwano. Allahu akbar, zamani kenan. A'a, sai ki ce a'a, sunna ce wannan. Haka ne za a yi faɗa. Sai a ce ko baki koshi ba ne wance, ko kuma ko ba a gaya maki ba, sai dai ki an ɗauki kwana an je an ƙaro. Sai ki ce mene to? Sai ku ce wannan sunnan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce mu suɗa hannu, mu suɗa kwano. Kuma za a yi kallon ki ma matsayin mene? Baki waye ba. Musamman da ake cin abinci da cokali biyu. A je irin taron nan da ake an ɗan sa wani music mai ɗan cool, cool me suke ce da shi? Cool music ko? An ɗan sa ɗan kiɗan nan mai ɗan ƙasa ƙasa ɗin nan ko? Ga cokali guda biyu. Ga fork, ga wuƙa kuma. Na sa abin na burge mutane ko? Yana burge wasu mana. Ke ce dai baya burgewa watakila. Ba su. A hajiya ke ce dai, amma ƴan mata matan nan ki bar su in sun je biki suna yi. Kuma abin na burge su. Amma ya saba karantarwar manzon Allah. Me ya saba karantar manzon Allah? Sai kaga hannu biyu, yana ci da dama, yana ci da hagu. Wataƙila da a ce wuƙar zai danne naman ne ya yanka, sai ya ɗokala da hannun daman ya ci, to sai a ce wannan ba abin da ya faru. Amma sai ga mutum ya ci da hannun dama, ya ci da hannun hagu, shi kuma wai ya waye ne nan, kuma shi musulmi ne. Shi kuma musulmi an ce mai ga yadda ake a ci abinci. Manzon mu ya karantar da mu hanya mafi nagarta wajen cin abinci. Na taɓa gaya muku wata ran a nan, wata ran wani actor ne na fim ɗin America, ana ce da shi Van Damme, Van Damme mai ƙarfin tsiya, aka fira da shi a Saudiya. Na gan shi abin haka, ana ya je ziyara Saudiya. Sai ake tambayar me ya kawo Saudiya, sai ce abin da ya kawo shi, ya zo ya ga inda wannan mutumin ya rayu ne. Wannan mutumin yana nufin manzon Allah. Ya ce abin da ya sa, an mai tambaya ya aka yi jikin shi bai da ɗaukar cututtuka, sannan yana da iya juya da motsa ko da ya shirya bai ga dama.
Sai ce ya bi principles da rules na cin abincin manzan Allah ne. Ku bincika za ku gani. Ya ce tsarin bin manzan Allah yana gani, ya ce ya yi nazari kuma shine the best way da tsari na cin abinci. Ikon Allah. Ke kina nan kin ɗauki wani, ke musulma ce, shi ba arne ne fa. Amma ke kina musulma kina ganin wannan tsarin bai yi ba, bari abu nau'in can. Su kuma ga su arnan suna yaba wannan tsari na manzan Allah. Ina fata mun fahimci wannan abun. Ai an gama, tunda Allah ce wa in tudi'uhu tahtadu. Idan kuka yi masa biyayya shikenan ba ku da matsala. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ce abun koyi ya zama ya kasance gare mu game da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka malam, ku bi manzon Allah. Ku saba zuciya ku, duk abin da aka ce manzon Allah zo da shi ya tabbata, ku ɗauka za ku iya. Kar ku ji sai abin da ya fi ƙarfinka. Shi sa mu a nan makarantar muka ce duk wata sunna ta manzon Allah da wani abu, wallahi muna shirye za mu yi aiki da hannu sau da kafa. Kuma ba mu ganin abin da zai gagara. Shi sa sai su ta mamaki an yi kaza. A'a, a masallacin Albani an yi kaza. To kai ne kake ganin ba zai yiwu ba, amma mu dai mun yarda da manzon Allah. Ko mun yarda da abin da ya zo da shi. Ko mun yarda shi ne daidai. Duk abin da kuma ya saba wa nashi ba daidai ba ne, ko mai kuwa. Ko mun turancin da aka yi masa, ko mun sa shi da aka yi a media, a ina ne aka yi mujalladai, duk aikin banza na in dai ya saba wa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga tsarin da manzon Allah ya zo shi na shari'a, law, shari'a da ya zo da ita, to duk wata shari'a aikin banza muke kallanta in dai ta saba ta manzon Allah. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Kaga tsarin siyasa da manzon Allah zo da ita, to ita ce daidai kawai. Wanda ta saba na manzon Allah, domin ana iya samun siyasa ta dace ba ta manzon Allah ba ce, ta wasu ne, kwamansanci ne ko wane ne, ta zama ta dace da manzon Allah, ce to dama muna da shi. Ina fatan fahimci wannan abu, za ka ba mu soki wannan ba, amma sai zama ta saba na manzon, ce aikin banza ne. To wani ce maka eh, bai kamata in mutum ya kashe a kashe ba, an yi asarar biyu kenan. Sai mu ce mu kuma daidai shine in mutum ya kashe a kashe shi, ba asarar biyu aka yi ba. Saboda mu abin da Allah ce shine walakum fil qisasi hayatun wal albab. Allah ce mana akwai rayuwa a wajen kisasi. Wane ya kashe a kashe shi, annabi Allah ce wannan shine rayuwa. Kula kuma yanzu duk abin da ake na ɓanna da ake a Najeriya da duniya, da duk wanda ya san in ya kashe za a kashe shi, za a ci gaba da kashe-kashen nan? Ina mutumin da ya kama yarinya mai sunanta 'yan makaranta, ɗaliban shi ya kashe, wata Hanifa ko? Kuma ya fito ya ce ya yarda shi ya kashe ta a tsame da hukuncin Allah. Aka zo sai ga masu baƙar riga da shaƙaƙƙen wuya suna cewa mene? Yana taɓin hankali, ba lafiya ba, wane da ya yarda da hukuncin Allah, sai gashi an koma ana ta shari'a, magana ta zama aikin banza. Kun fahimta? Da haka wani sake saɗaɗa ya samu wata da yara guda bakwai ya kashe. Amma da ya san in ta tashi yau an kashe wanda ya kashe Hanifa. Wata mata ta faskara wa kishiyarta faranti a Kano da aka yi wannan abun, ta mutu. Za ku tuna an ɗan daɗe wannan, da kashe ta aka yi, wata ma ba ta faskara. Kuna jin wata akan naman sallah ta kashe wata. Akan naman sallah, abin da ya ci ai kashi, ta kashe wata. To ai ba a kashe wata ba. Ina wadda ta kashe kishiyar tana da ciki tana naƙuda anna an cau a gidan yaran muka da su, suna nan suna rayuwa. Ban sani kuma an sake su mako aka oho. To wannan mummunan shari'a ta bature kenan. Amma shari'a Allah shine idan kai ai maka. Shi sa ku ji a zamanin manzon Allah da sahabbai tare sai aka samu ƙarancin crime, ta'addanci. Sai alƙali zo yana kotu tun safe, rana yamma ya sallama ya tashi ya kulle kotun shi, gobe ya zo, sati ɗaya, sati, wata 3, wata 6 ba kawo ƙara ba. An yi wannan kai a nan ƙasar zamanin Shehu Ɗan Hudu an yi wannan abu, saboda an wayar da kan mutane Allah suke bi.
Ka san in ka kashe za a kashe ka, in ma ba kashe ba ka san hukuncin Allah kanka. Ina fatan fahimta. So ina nan ga muku cewa abin da manzon Allah ya zo ya ishe mu wallahi. Abinda manzon Allah ya zo kuma shine daidai. Kuma muka bi shi wallahi babu da na sani, duniya ta gyaru gaba ɗaya. Da haka kun ga kowanne ɓangare na rayuwa ba inda musulunci bai da cewa. Kar ku ɗauki irin abin da 'yan siyasa da 'yan boko da masu kuɗi suke kallo, da wasu jahilan malamai, da wanda ake cewa musaqqafun, wai masu wai menene ake cewa, ba orientalist ba, me ake ce da su, civilized, wanda wai sun waye suke faɗa cewa ai addinin musulunci abu ne na zamani, saboda haka wasu abubuwa bai kamata ana sa baki ba, wane ne wane bai kamata ana sa baki ba. Ina fatan fahimci wannan abun. A'a, ba wani abu da ake rayuwa ta musulmi wanda babu ba abin da musulunci bai sa baki akai ba. Komai naka an sa ka baki akai. Radda za a haihu ka sai da Allah ya ce ga yanda za a yi. Aka ce uwarka in tana cin naƙudarka ta ce Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'an, Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'an. A samu wata ungozoma da ke da ilimi tana kula da kai, sanda zaka faɗo duniya, kana faɗowa a tabbatar da an kula da kai, ai maka mene, ai maka suna, aka a ce baban kai maka tanik, a ja maka addu'o'i na fatan alkhairi da fatan ka gama lafiya, a roƙa maka Allah, a samu dabino a tauna a sa maka baki. Duk manzo Allah ya kawo wannan abun, a tauna a sa maka baki, wanda sai yanzu ne malaman kimiyya ke gano tasirin dabino ake fara sa wa yaro a baki. Yana tasiri matuƙa wajen tsaftace tunanin da ƙwaƙwalwa ta yaro ɗin. Aka ce to baicin wannan kuma baban kai so rago, za a je gaban Allah ana roƙa maka alfarma, ana maka albarka, a yanka maka rago, a maka aski, a cire maka ƙazantar da ke kanka wadda ka boto da ita, a maka menene, a maka kaciya in ta kama a lokacin, ko kuma shi a yi ɗagawa. Sannan aka ce to kuma nauyi ya hau kan baba da mama tun a lokacin da su ringa tarbiyyarka. Haka za a yi ta yi a rayuwarka, haka fara rafe, haka fara girma, ka kai yaye, yaushe za a yaye ka, ya za a yi kaza, sai da Allah. Haba malam, sannan ka zo ka ce wai musulunci me yasa baki sai da ka girma. Sannan kuma dan shegantaka, in ka mutu so kake kuma Allah da manzo Allah su maka gata, ko in ka mutu so kake a samu babban liman wanda fi kowa tsoron Allah. Haka ne ko ba haka ba? A zo musulmi duk su taru masu sallah, a tsaya gaban Allah, a maka wanka, a maka sutura, a maka kaza, a zo a maka kabbarorin sallah, ana roƙa maka Allah aljanna. A nan ka yarda da wannan. To shi ma da suka ce ai kai ya waye kawai, an kai mutum ya mutu yanzu kawai akai mutuwa da ai amfani da shi. Yes, kai ya waye. Ko kuma kawai ba dole sai an taru ba, tarawa ne yana cinye lokacin mutane kawai. In aka samu a samu masu aiki kawai a je aka rami a jefa ka kawai. A nan kuma sai ka ce baka yadda ba. Allah dai ka samu dace. Don haka jama'a, idan mutum ya ci abinci, manzo Allah ce mene? Ya siɗe hannunsa, kuma ya siɗe mene? Ya siɗe kwanansa. Kar ka ji kyama dan uwa musulmi. Ba yi rashin hankali ma. Yanzu ka gama ɗaukar loman nan kana sa a baki, wai da ka gama kuma wato wani abin da rage a ciki, to duk shine fa. Wai sai ga an samu tishu, wai an waye dan tamu ana dan goggogewa, ana goge, a dan samu dan turare fes fes haka shikenan, amma za a wanke ba. Wani haka zai bacci da hannun, kuma annabi ya hana ka ci abinci ka kwanta bacci baka wanke ba, sai bera ya gwagwaye maka hannu tukuna. Ina fatan fahimta. Ko tsaka cikin dare ta siɗe maki hannu. Kun fahimta? Allah shi kyauta. Malai an abi wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ba sallahu nabiyan illa ra'al ghanama. Allah bai taba aiko wani annabi face annabin nan yayi kiwon busashe. Illa ra'a, ra'a shine kiwo kenan. Illa ra'al ghanama, ba mai alhamza ba. Ra'a kiwo ko? In aka ce ra'a da alhamza fa ya gani. To sai yayi kiwon dabbobi. Alganam su ne jinsin akuya baka, ja akuya da tinkiya. To sai da yayi wannan kiwo din. Kala asabu, sai sabai suka ce manzo Allah, wa anta, har kai ma manzo Allah kai kiwo kenan? Wannan ba ƴan Makka ba ne masu tambaya, dan ƴan Makka sun san da haka. Kala sai ya ce na'am, kuntu araha ala qarari li ahli Makka.
Na kasance ina kiwon dabbobi ga mutanen Makka ala qararida, akan wasu ƴan kuɗaɗe. Qiraɗi wani nau'i ne, yanki ne na kuɗi. To manzo Allah yakan yi kiwo a biya shi a matsayin sana'a. Wannan hadisi rawahul Bukhari. Kaga kiwo ai kaga a karamar sana'a ce, amma manzo Allah yana fuskantar ta. Annabawan Allah suna sana'a ƙanana, sun yi kafinta, sun yi walda, sun yi ƙira, sun yi wane ne. Duk wannan babun tawalu ne. Malai ce anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzo Allah ya ce law du'itu ila qura'in aw dhira'in, da za a kira na zuwa ga alqura'u. Alqura'u shine a wato kaman abin da yake abin nan, kaman karfata ta abin nan ta nama in an dafa, au zira'in, ko kuma zira'i wanda yake daga nan zuwa nan, ko kuma gaba ɗaya kafa ɗin, ko kuma kofato. Walau uhudiya ilayya zira'un aw qura'un, da a ce za a bani kyautar wato zira'i ɗaya karfata ko kuma ɓangaren hannu nan, ko kuma qura'i ɗin ya ce gaba ɗaya shi ma laqabiltu, da na an san ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Ban ji ba. Ban ji ba. Baya renuwa manzon Allah. Idan aka gayyace shi ba sai an mai shiri irin na manyan mutane ba. Idan abin da Allah ya sauƙaƙe maka karfata ne zaka bashi. Kai ko da kofato, da sun fassara shi da kaman kofato haka. Ka san akan gyara kofato na awaki ya zama nama ana ci ko? To ko irin wani aka gayyace shi manzo Allah ce zai amsa. Wannan hadisi rawahul Bukhari. Sai hadisi na ƙarshe, an Anas radiyallahu anhu qala, daga ransa Allah ƙara masa dake cewa kan naqatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adba, raƙuma manzon Allah mai suna Adba ta kasance la tusbaqu, ba a wuce tan akai tsere. In aka sa musabaka akai tseren dabbobi, raƙuma manzon Allah ma tana shiga tseren, amma duk yadda aka yi ba a wuce ta. Aw la takadu tusbaq, ko kuma dai mai ruwa ce da wahala a wuce ta. Kenan akan wuce amma ba ko da yaushe ba, da wahala. Fa ja arabiyun ala qu'udin lahu, kawai wani ba kauye sai gashi ya zo akan wata ƴan raƙuma tashi. Fasa baka, sai aka tsere raƙumin da na manzon Allah, sai kuma wani ɗan raƙumi sai ya wuce raƙuman manzon Allah. Fa shaqqa zalika alal muslimina, sai haka yayi kunci ga musulmi cewa ba su daɗi an wuce raƙuman manzon Allah ba, da kuma wani ɗan raƙumin ma da bai taka karya karya ba. Hatta Arafa, sai da manzon Allah ya gane cewa wannan fa abun bai sa bai daɗi ba. Fa qala, sai manzon Allah ce haqqun ala Allah, haƙƙi ne a wajen Allah. Allah ya tafi a shay'un fi min duniya, a ce wani abu a nan duniya ya ɗaga yayi sama, illa wada'ahu, face sai Allah ya sauke shi wata ran. Duk abin da yayi sama yayi sama yayi sama, ƙarshen ta gobe mene sai ka samu ya sauke. Shi yasa zaka ga ayin gwamnatoci, wannan gwamnatoci, wannan gwamnati ta yi nisa, ta yi nisa, yau ba ita ake yi ba. Wannan ta yi nisa, ba ta yau wanda shi ake yi su ne masu faɗa aji, yau ba su ake ba. Haka rayuwa take dama, haka ta gada. Da haka duk wani hali da ake ciki jama'a, wata ran za a daina, za mu samu sauƙi insha Allah. Duk wannan kidnapping da sace-sace da Boko Haram, wata ran duk za a daina su. Sai dai ba mu sani muna rayuwa ko rayuwa ba mu san san da a daina, amma dai duk sai an kauda wannan abubuwa din wata ran. Allah ka sa mu gama lafiya. Za mu kwana nan sai in Allah ya kai mu mako na gaba. Muna fata an yi sallah lafiya, kuma Allah karɓa mana dukkan ibadun da muka yi. Allah sa kuma aljanna mu kuma gare mu. Akwai masu aikowa cewa ba su da lafiya, a masu addu'a, to Allah ba su lafiya. Akwai wani makocinmu da Malam Abdullahi Doka, ya yi aiki a Ijaba, shi ma bai da lafiya, an kai shi asibiti. Muna addu'a kuma ku sai addu'a Allah ya ba shi lafiya. Allah sauƙaƙe mai, kuma Allah ya buɗa mai al'amuransa da na dukkan sauran musulmi. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.